باب.
Yake cewa haza babuwan, ma'ana wannan babi ne. Kaga shi wannan babin bai masa tarjama ba, amma ya rabe shi da babin da yake gabaninsa. To amma kuma yana alaka da shi babin da yake gabaninsa, tunda babin da yake gabaninsa yana magana ne akan sha'anin Madina, cewa Madina tana kore dukkanin wanda suka datti na mutane, ƙazamai na mutane. Yawwa, to shi kuma wannan babin shi ma zai kawo akwai hadisai ƙwaya biyu a cikin babin, wanda su ma kuma duk sun yi ta'alliki ne dai akan ita Madina da irin abin da Allah ya keɓance ta da Madina na san Madina. Na'am, muje.
حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا وهب بن جرير، حدثنا أبي، سمعت يونس عن ابن شهاب عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Yace a wannan hadisin Abdullahi bin Muhammadin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas dan Malik daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma ja'al bil Madinati bi ifayim.
ما جعلت بمكة من البركة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana addu'a yana cewa Allah, ya Allah, ka sanya ninkin abin da ka sanya a cikin garin Makka na albarka, to Allah ka ninkin wannan Allah za ka sa a cikin Madina.
تابعه عثمان.
Usman bin Umara an Yunusa, ma'ana ya bi Jarir bin Hazimin, wato a cikin ruwayar yawa shi Usmanu ya bi Jariru, wato ya bi Jariru karɓa hadisin daga Yunusu. Yawa, to kaga ta wannan hadisin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a irin albarkar da take cikin garin Makka, to Ubangiji Allah ya sanya rubanyanta, Allah ya sanya ninkinta a cikin Madina. Ta wannan sai wasu malaman suka ce to wannan ya nuna Madina ta fi Maka. Madina, addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallam ai addu'a ce wadda zartattiya, wannan duk musulmi baya shakku akan haka. In ya faɗa to shine mu haka Allah yake nufi, ba wai za a amsa ba, yana faɗa ɗin to haka yake a gurin Allah, cewa rubanye abin da yake garin Maka, ninkin abin da yake cikin garin Maka na albarka, Allah ya sanya a Madina. To ta haka suka kafa hujja. Wasu kuma wasu daga cikin malaman, ka san malaman, malamai Allah saka musu da alheri, sai suka ce a'a, wannan ba haka yake nufi ba. Sai suka ce wai ai albarkar da ake nufi nan kamar albarka ce a cikin irin abincin da Allah ya ajiye a cikin Madina. Suka ce yana daga cikin albarkar Madina. Yanzu Maka akwai albarkar abinci a nan, irin abin da zai kusar da kai wato a wani garin, suka ce to in ka shigo garin Maka bai kai wannan ba sai ya kusar da kai. Yanzu kamar abincin da zaka ci kai kai kaɗai a wani garin ya ƙosar da kai, to in a cikin garin Maka ne wannan abincin sai ya ƙosar da ku biyu. To suka ce to a Madina kuma shi kuma albarka ta fi haka. Idan a Maka ka je maka misali abinci kamar wato mudu ɗaya zai ciyar da kai ka ƙoshi, ya zama shine level ɗin cinka. To in ka zo Madina sai ga wani zubin wannan abincin kuku biyu ko ku uku ya ishe ku. Suka ce wannan albarkar suka tafi. Wasu kuma suka ce a kawai wannan ya nuna fifikon Madina akan Maka. Kuma in ka duba ɗin mu ma mun tafi akan haka, tunda ai duk irin abin da za a faɗa na nau'in albarka da yake cikin garin Maka bai kai kasancewar ga manzon Allah a cikin Madina ba, bai kai wannan albarkar ba. Ita Madina ai albarkar ce ga baki ɗaya a cikin Madina. Manzo Allah ba shine albarka ba, ba shine rahamar Allah ba, ba shine sirrin Allah ba. Yawa, to albarka ce ga baki ɗaya a cikin Madina. Wani wajen ko duk inda kaga albarka gutsurowa aka yi daga albarkar da take cikin Madina aka kai wannan waje. To don haka ta wannan fuskar Madina ta fifita kowane gari a duniya, balantana kuma inda ya tattare zatin manzon Allah. Yawa, wannan sun kaga wato tunda ne shugaba yana nan, kuma ka tabbatar a nan ɗin huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin, aka shi wannan bayani ya faɗa, rayaye ne a cikin kabarinsa da wata irin rayuwa wanda duk wani rayaye ma yana samun madadi daga wannan rayuwar.
Shine hadisin Abu Dawud da yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda salama alayhi. Babu wani wanda in ya je Madina zai ce assalamu alayka ya rasulullah, shugaba ya ce to sai na amsa masa gaisuwan nan. To kaga tun daga shugaba a nan yana karɓan masu ziyara, yana nan hayyun fi kabari, aiko ba wani gari da zaka hada shi da Madina. Yawwa, nan ne gabaki ɗin rahamar Allah a nan take. Na'am, ta wannan haisira ba za ka iya haɗa Madina da wani waje ba. Yawwa, tare da irin darajar da Maka take da shi. Dan ka kuma ka ce kaza Makan kuma, saboda manzo Allah ya kaiwa da kawowa a cikin garin Maka, shugaba ya taso a cikin garin Maka. Sun ce babu wani gari a duniya wanda in kan je wannan garin da wuya ka shiga wani lungu ko wani waje wanda shugaba bai bi wannan wajen ba. Tun da Maka ne sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shekara 53 a cikin garin Maka, a nan aka taso. To da haka wannan waje ya girma maka, shi ba da wuya ka je wani waje, duk wani loko ya karanta ka je shugaban halitta bai bi wannan waje ba. Yawwa, to da haka wannan gurare ne masu muƙaddasai masu daraja. Na'am. Muje.
حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا قدم من سفر فنظر إلى جدرات المدينة وضع راحلته
Aw ba'a rahilatu wa in kana ala dabbatin harrakaha min huddiya.
من
Wannan hadisin Qutaybah bin Sa'idin kenan, shi ma ya daga shi zuwa ga Sayyidina Anas dan Malik, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dawo daga wata tafiya, fa nazara ila juduratil Madinati, ya duba zuwa ga bangwayen Madina, irin ganoyin da suka kewaye Madina, shine ce aw ba'a rahilatahu, ma'ana sai wa gaggawar da dabbasa, ma'ana ya mata kaimi ta ƙara sauri. Wa in kana ala dabati, idan kuma yana kan kamar wata dabba ne, harraka ha, sai ya motsa ta kamar raƙumi, sai ya motsa shi yadda zai ƙara sauri. Sai ya ce min huddiha, saboda san Madina da shugaba yake yi. Kaga ko ya kamata duk mumini zaka same shi shi ma yana san Madina, saboda san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, wanne yana daga cikin imani. Yawa, isa an ga mutum yana cewa yana faɗan muka aje Madina ai ba dole ba ne ai kaza, to alamar imaninsa akwai rauni sosai a cikin imaninsa. Dubu dai shugaba yana gaggawar da taguwar sai ya mazo ya shigo Madina saboda san Madina da yake a cikin Bukhari kuma. Na'am.
باب كراهية النبي صلى
Wannan akwai abu da yake ta ban mamaki musamman a zamanin yanzu. Yawanci za ka yi ta jin karatuttuka na wato malamai a kawo hadisi cikin Musulmi, cikin Bukhari, cikin Musulmi. To amma me yasa irin wannan hadisan ban ji ana kawo su ana ta yayata su ba na fadalan Madina? Shi ma dai Bukharin ne ya kawo. To amma an sai ga an ɗauko wani hadisi wanda zai ya mutsa hazo dai, sai wanda dai an ga bai dace da ra'ayinku ba, shi za a yi ta watsawa. A inda abin gaskiya ne, yadda aka ɗauko wasu hadisan ake watso wa al'umma, wata ran sai mu ji sai a ɗauko hadisan fadalan Madina sai a karanta sai a yi ta watsa su. Ko ba haka ba? Tunda su ma dai Bukharin ne ya rawaito da su Musulmin. Duk ga su nan. To amma sai ka rasa dalili mai sa ba irin haka. Wannan abu daban mamaki. Yawwa, inda ba Bukharin ne kasu ba sai a ce to ai wannan ba sa cikin Bukhari da Muslim, to duk dai a cikin su din ne. Ana faɗan fadalan Madina. Ko irin hadisin Muslimu da za a zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, hadisin Rabi'a bin Malik al-Aslami, da shugaba ya ce roƙe ni ka tambaye ni, kuma ya roƙi aljanna. To amma duk irin wayannan sai ga me yasa ba a kawo su? Abinda mamaki. Yawa. To kaji ba? Yawa. To sun mu je.
باب كراهية النبي صلى الله عليه وسلم أن تقرأ المدينة.
Yace babi kenan wato rashin san da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake yi dan kar ya zamo an tsirace Madina, ma'ana an bata babu kowa Madina da kewayenta. Haddathana Ibn Salam.
أخبرنا الفزاري عن حميد عن أبي عن أنس رضي الله عنه قال: بنو سلمة أن يتحولوا إلى غير المسجد.
Yake daga Sayyidina Anas yake cewa mutanen Banu Salama sun yi nufin, wato su Banu Salama suna can nesa ga da cikin Madina, yawwa, kamar muka ce ko wajejen Quba haka masala. To sai suka yi nufin su taso su zo kusa da masallaci, kusa da harami, su zo su zauna a nan.
فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تقال المدينة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ki haka, saboda ka a tsirace Madina ya zama duk gefen Madina babu kowa. Wa qala, ya ce ya bani, ya ce ya ku Banu Salama, yanzu ba za ku dinga lissafa yawan takin da kuke zuwa masallaci ba, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum.
بني سلمة ألا تحسبون آثاركم؟
Wannan takin da kuke ku shigo, ai shi ma alheri ne. Duk takun da kake zuwa masallaci alheri ake rubuta ma. Yawa, aka ki wato a ya zama gefen Madina ya zama babu kowa, sai shugaba ya ki haka. Yawa, kaga duk wannan akwai ilimai da za mu ɗauka a cikin wannan. Yawa, kaga gashi shigowa dab da Madinan albarka ne, samun daraja ne. To amma saboda akwai Yahuda da a can area, kada ya zamo an taso an ban musu wannan guraren, ya zama gefen Madina ya zama babu kowa, duk mun zo mun taru a cikin gari, a samu su kuma su ada uddini su je su kuma su kafa sansani a nan wajen. To kamar irin nan ne, kada duk mu taru a waje ɗaya, duk mu taru a cikin gari. In an samu dama, za a iya fahimta cikin wannan hadisin, in an samu dama wasu su fita, wani ya tafi can, wani ma ya tafi wani garin, wani ma ya tafi wata ƙasar. Manufa dai ya zama da kishin watsa addini, yana samun wata dama ya watsa addini. Yawwa, kar a bar waje a ce gabaki ɗaya sai a da'uddini ne a wajen, a'a, a tura musulmi wajen su je su ta karantar da addini a wajen. Yawwa, shi ne abin da muna rauni gurin irin wa'annan. Yawwa, kamar yanzu lokaci ne wane tafi wani gari, wane je ka unguwa kaza, wane zauna unguwa kaza, amma shi kuma ya tafi da abin da yake ransa shine nufin ɗaukaka addinin Allah da nufin taimakawa al'ummar annabi. Shine yawa, ya zai kuma kai ma ka taimakawa al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama, kada mu ture waje gurin abu ɗaya. Na'am, waje ɗaya kai, na'am, waje.
فأقاموا.
To shikenan sai suka zauna a nan su Banu Salama.
باب.
Hadha babun.
حدثنا مسدد عن يحيى عن عبيد الله بن عمر قال حدثني عبيد بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة.
Ya ce wannan hadisin Musaddadin kenan ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatin min riyadil janna, tsakanin ɗaki na da mumbari na to nan dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Idan ka shigo wannan waje to aljanna ka shigo. Shi yasa mafi jamhurin malamai suka ce shi wajen ne gabaki ɗaya aka ɗauko shi daga cikin aljanna aka ajiye shi. So da haka nan gaban an tashi duniyar gabaki ɗaya za a ɗauki wajen a mai da shi cikin aljanna. Yadda kaga dai Hajar al-Aswad ya tabbata a cikin hadisi cewa dutse ne aka ɗauko shi daga cikin aljanna, to shi ma suka ce wannan waje cikin aljanna ne, saboda babu wani waje da shugaba yake kaiwa da kamowa irin wannan waje tsakanin ɗakinsa inda ɗakin sai da Aisha zuwa masallaci nan wajen. Saboda haka sai aka zo da wannan wajen daga cikin aljanna aka shimfiɗa wa shugaba, shi aljanna aka shimfiɗa masa ya dinga tattakawa. Nan ne mumarrun nabi, yadda aka ji Maulan Shebra yana cewa wa fiya mumarrun lin nabi wa muqarruhu bi hal buqatul ilyamin al bait azamu. Akwai mumarrun nabi a cikin Madina nan wajen yadda shugaba yake yin kaiwa da kawowa, ga kuma ɗakinsa a wajen, ya ce ga kuma wani guri a wajen wanda ya fi Ka'aba girma, saboda ya tattarar da zatin annabi. Yawwa, to nan aljanna ce. Duk da wasu malaman sun kawo cewa wato kamar wajen ibada ne in kai ai kamar a aljanna ne. To amma dai yawa daga cikin malaman suka ce a'a, kawai nan wajen aljanna ne yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi. Yawwa, shi yasa kuma ta wannan hadisin wasu malaman sun kafa hujja akan cewa Madina tana gaba da Maka ta wannan hadisin.
Ya san malamai wasu kuma sun kawo hujjojinsa, suka kawo hujjojinsu sabanin haka. Allahu a'lamu dai. Na'am. Tunda cewa dalilin da yasa suka ce ta wannan suka kafa hujja Madina ta fi Maka, saboda ai ya tabbata a cikin hadisi sahihi, laqabu qausi ahadukum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gurin mutum da zai ajiye bakansa a aljanna ya fi duniya da abin da yake cikin ta gabaki ɗaya. Gurin da zaka ajiye baka ba, to nan sai zama aljanna ce gabaki ɗaya. To ai kaga ba za ka hada ka da waje ba kenan, makan mata shiga ciki. Yawwa malam, Madina da girma take, saboda ta tattare zatin annabi, ta tattare albarka. Shi yasa duk inda za a faɗa guri mai albarka to dan san mara ake daga Madina. Yawwa, ta wani mawaƙi da yake komai aka faɗa sai ce albarka tana Madina, ko fadala sai ce tana Madina, menene alkhairi yana Madina. To ai haka ne, duk wani alheri ya tattare a Madina. In ka gan shi a wani wajen san ma aka yi aka ɗan gutsuran ma. Yau amma jauharin komai, jauharin kyau, jauharin ilimi, jauharin hikima, jauharin girma da na daraja, duk ya tattare a Madina saboda akwai annabi ana sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ومنبري على حوضي.
Yace kuma mumbari na wannan ala haudi yana kan tafki na na alkausara. Yawa, shi ma wasu daga cikin malaman suka ce a shi wannan mumbarin na shugaba alaihi salatu wassalam shi ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, wani mumbarin ne a alkiyama wanda shugaba zai haushi shi ake nufi. Allahu alamu ne. Na'am.
حدثنا أبو بن إسماعيل حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وبك أبو بكر وبلال.
Sai da Aisha take cewa yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ika Abubakarin wa Bilalin. Saboda haka da sayyidina Abubakar Siddiq da Bila sai aka same su da zazzaɓi, wanda ma ba su suka ɗaya ba, kusan duk sahabbai sai kuma suka kama wato yanayin zazzaɓi haka, yanayin kamar jante irin da muke cewa canjin ruwa. Dalili saboda ita Maka gari ne mai zafi da gaske, yana da harara, ko yanzu ka je Maka za ga haka. Ita kuma Madina a wannan lokacin gari ne wanda yake mai sanyi, akwai lambuna a ciki, akwai gonaki a ciki, akwai yawan korami a ciki. Kaga duk garin da aka samu yawan korami a ciki za a samu sanyi a wannan garin. Shi kuma garin da ya zama dutsuna ne fa, irin dutsen nan an sai kurmin dutse, yawanci za ka same shi da yanayin zafi. To yanayin ba su saba da waizar Madina ba. Suna zuwa Madina sahabbai sai yawanci suka dinga irin fama da wannan kamar zazzaɓi din, kamar ce kamar canjin ruwa, sai wannan ya kama su. Sai shugaban halitta ne kadai a tsaye sallallahu alaihi wasallam, amma duk yawancin sahabbai sai suka haɗu da irin wannan canjin ruwa din. To fa kana Abubakarin muje
كان أبو بكر إذا أخذت الأمة يقول:
kullum ri'in fi ahlihi wal maut adana min shiraki na ali. Yace sai da na Abubakar Siddiq idan zazzaɓin ya kama shi sai ce kullum ri'in, ai kowane mutum yana wayar gari ne a cikin ahalinsa. Wal mauta, amma kuma ita mutuwa ita tafi kusanci gare shi min shiraki na alihi, daga hancin takalminsa. Saboda haka in yanayin weza su ba da dace da Madina ba, ko da duk inda kake dai ita mutuwa ta fi kusanci da kai akan hancin takalminka. To mu je.
وكان بلال إذا أقلع عنه الأمة يرفع أسيرته ويقول:
Shi kuma Bila idan zazzaɓin ya kama shi sai ya ɗan yi sauƙi, zazzaɓin ya ɗan lafa, sai ya ce alalaita shi'iri hal abitan na lailatan ruwadin wa hauli izhirun wa jalilu wa ada adadina yawman jannatin wa hadiyam shamatun wa tafilu. Sai Bila in zazzaɓin ya ɗan yi sauƙi ya ɗan haffafa sai ya ce alalaita shi'iri hal abitan na lailatan, ya ce ina ma dai na san da dare ne a ce dare ɗaya zan kwana biwadin a wani kwari,
وحولي بخير وجليل.
a ce a gefe na ga tsiron izhiru shine tsauri, ga kuma tsiron jalila a kusa da ni. Kaga yana tunanin Maka kenan. Ina ma dai a ce wata rana zan kwana ko da so ɗaya ne a cikin garin Maka, saboda a lokacin sun baro makan gabaki ɗaya.
Sannan zaka san girman sahabbai mana. Yawa, kamar kai ne fa nan da ka saba da Kano, a nan aka haife ka, babanka, kakanka, duk a nan. Lokaci ɗaya sai a je ka tafi can kamar ko Enugu ko wani gari a ce ka je ka zauna. Kuma ka zauna ba shi kenan, ba mamaki ka bar iyalanka a nan wajen, ka bar ƴaƴanka, ka bar sana'a, ka bar dukiyarka, ka bar komai da ka saba da shi. Kana can can ɗin ma kuma ga makiya sun kewaye, kullum suna kawo muku hari. Ai ka kai akwai jarraba ana. To amma saboda kuwa ta sahabbai, to kaga dole za a haɗu da irin wannan, yawa, irin wannan yanayin janti. Dan ma dai Allah ba su wasu irin kuwa da ƙarfin imani. To ya ce wa hal aradna yawman miyaha majinnatan, ya ce ina ma dai a ce wata ran zan gangarewa wato ruwan nan na majinnatu, shi ma wani waje ne a kusa da garin Makka. Wa hal yam
ولي شامة وطفيل.
Yace ina ma dai ko dai a ce wata ran dutsen Shamata da Tafila za su bayyana gare ni, wato wasu dutsuna ne su ma da Shamata da Tafila a cikin garin Maka, ina ma za su bayyana a gare ni, yake ta tunanin haka. To ta nan za ka ga wato fifikon Sayyidina Abubakar akan sahabbai. Kaga shi Bila tunanin makan yake ta yi, har yake ban makan, ina ma zai gan shi a Maka. Shi ko sayyidina Abubakar ai ya manta da makan gaba ɗaya, tunda dai ga annabi ga makan sanan, manzo Allah shine makansa kawai. A koma ina ne, ai mutuwa tana tare da kai. Kaga shi ba wai begen makan yake ba. Na'am, to mu je.
قال اللهم لعن شيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة
Bila sai ce Allah ka tsine wa Shebatu ɗan Rabi'a da Utubatu ɗan Rabi'a wa Umayyata bin Khalafin da Umayyata bin Khalafin,
كما أخرجونا من أرضنا إلى أرض الوباء.
kamar yadda suka fito da mu daga ƙasarmu, ƙasar da muke santa ita ce garin Maka, suka koro mu kuma zuwa gari wanda yake akwai waba'i a garin a wannan lokacin. Shine wato kamar ka ce annoba a wannan lokacin fa kafin zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam Madina. Yawa, shi wannan su Shebatu san a lokacin babu kurzumin kafirai a cikin Maka irin su Shebatu. Ai kaga shi Shebatu ai an kace shi a Badar ko? Shebatu dan Rabi'a da shi kansa Utubatu bin Rabi'a din dan uwansa ne ko? Kaga shi ma an kashe shi a Makka, baban Hindi kenan. Yawa, da kuma Umayyah bin Khalaf. Shi Umayyah amma kaga shi ma a Makan aka kashe shi a Badar. Wannan da a Badar aka kashe su. Kaga Allah ya amsa addu'a Bila kenan da ya musu addu'a.
ثم قال رسول الله:
Yace sannan sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce
اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة.
Allah ka so yadda mu Madina kamar yadda muke son Maka. Shugaba ya wannan addu'ar.
أو أشد.
Ko ma mafi tsananin mu fi son Madina akan Maka. Ashe in ka ce wato wanda za ga ya je ƙasar Hijaz hankalinsu ga baki ɗaya yana Madina, ashe bai kuskure ba. Addu'ar manzon Allah ce. Ga shugaba ya addu'a, Allah ka sanya mana son Maka ko mafi muso makan ma ya fi son Madina, ka sanya mana son Madina ko mu so Madina ma fiye da son Maka. Addu'ar manzon Allah ce. Ashe ka ji mutum ya je Madina hankalinsa ga baki ɗaya Madina, ya manta da komai. Ashe wannan addu'ar annabi ce. Allah shigar da mu cikin wannan addu'ar, ya zama kullum mu ji muna shauƙin Madina. Ai wanda yake cikin Madina dan nan ake nufi. Na'am.
اللهم بارك لنا في ساعة
Allah kai mana albarka a cikin sa'inmu, haka nan a cikin mudunmu.
وفي مدنا، وسهل حالنا،
Ya ce ka getta mu cikinta, wannan rashin lafiyar da muke ciki Allah ka getta mana shi.
وقل همها إلى الجنة.
Wannan zazzaɓin da ake ta yi da annoban nan da canjin da sahabbai suka samu, Allah ka ɗauki wannan ciwon gabaki ɗaya ka jefa shi cikin garin Juhfa. Allah ka yi amsa addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قالت
Na'am.
قالت: وقدمنا المدينة وهي أوضع الأرض.
Sai da Aisha ta ce, a lokacin mun zo Madina a halin ita ce Abu Ardillah, a wannan lokacin ita ce gari wanda yake bai dace da yanayinsu ba, mafi garin da bai dace da na yanayinsu ba. Yawa, dan ba Madina babu annoba a Madina tun fil azal. Yawa, rashin dacewar weather jikinsu ba ta ɗauki ita Madinan ba, shine waba'i ɗin a gurinsu. Daga ko yanzu garin da yake da yawan zafi, yanzu kamar munan da muke da, kaga muna da nan Kano muna da ɗan yanayin zafi, in ana zafi yanzu sai a ɗauke ka a kai ka Faransa Ko da irin ko wata ƙasa ta Europe wanda su kuma za ka ga ƙanƙara tana zubowa daga ƙasa. Ai ko in ka je wannan garin kafin ka saba a daɗe. Yawwa, za a daɗe sai yanayi ya canja. Ko kwanan nan mun yi bidiyo call da wani yana can ƙasar Ingila, wani gari a cikin sanyi malam. Ya ce yanzu ma a ƙauye yake, bari ka gani gashi a cikin ɗaki, amma ya ce riga wajen bakwai ce a jikinsa, ga kuma hita ma ya kunna. To kaga to duk irin wannan ne. Yawwa. Qalat fakana
يجري نجلا تعني ماء آجل.
Ya ce sai ya zamo baɗahanu wani kwari ne a Madina yana gudanar da wani ruwa ta'anima an ajinan. Nan Imam Bukhari ne fassara, ya ce tana nufin ruwa wanda yake mutagayyiri ya canja. Yawa, saboda yin koramin da suke wannan da suke cikin garin Madina. Kaga nan wajen faɗin sa da addu'ar shugaba da yake cewa Allah kai mana albarka a cikin sa'inmu da muddinmu. To daga cikin bayanin da muka yi ɗazu kenan cewa muddin su na abinci Allah ya masa albarka. Yanzu mudu, yanzu a nan ƙarshen ta mudu ɗaya ba zai ishe ka ba, amma in ka je Madina ka so mudu ɗaya ka gani ladde sai ka ji ya ishe ka. Kuma wallahi na duk mun ga haka, ku wajen mutum bakwai sai ku so abinci ku zuba shi akan sufura, wani zun plate biyu ko uku za a zo a watsa, amma ku wajen bakwai ko sana ka wallahi sai duk ya ishe ku, kun tafi ma kun bar shi. Wanda in a wani wajen ne kowa sai ya yi plate ɗinsa ƙwaya ɗaya, kowa sai ya plate ɗinsa sannan zai ishe ku. To albarkar addu'a shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma yadda shugaba ya yi addu'a ita janti ɗin Madinan a jefa shi a Juhfa, haka ko ya tabbata. Saboda a lokacin ita Juhfa an ce Yahudi ne a wannan garin, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya addu'a. Saboda haka su Allah ya ɗauke shi wannan rashin shi wannan waba'in, sai Allah ya ɗauke shi, sai Allah da albarka addu'a manzo Allah, Allah ya jefa shi a cikin Juhfa. An ce sai da ya zamo ko ruwan garin Juhfa ɗin ba a sha, ba a sha saboda addu'ar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Nan ne kuma miƙaci na mutanen Masar da mu kanmu Juhfa ne, nan ne wajen ɗaukan haraman mu. To amma yanzu ita Juhufar yanzu babu ita, ruwa ya cinye ta, tana cikin tsakiyar ruwan Maliya yanzu. Yawa, tana ruwan Maliya Juhfa, ita Juhfa ɗin yanzu. A wannan lokacin ne gari ne. Na'am. To karasa sauran hadisi ɗaya.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن زيد بن اسلم عن ابيه عن عمر رضي الله عنه قال: اللهم ارزقني شهادة في سبيلك.
Wannan hadisin Yahya bin Bukairin kenan, al-Misri kenan. Yawa, kaga daga Laisu dan Sa'ad, babban malamin Misra wannan kenan, wanda shi Laisu dan Sa'ad shine suke ce masa afqahu min Malikin, walakin na qaumahu dayyaquhu. Sun ce wajen fiqhu ma har ya fifici Imam Malik, mutanansa ne kamar almadaransa ba su wannan dayyaquhu. Yawa, ka san almajiri shi yake daga malami. Yawa, ana fahimtar ma yawanci almajiri yanzu kaga shi wato imamun namu Imam Malik, kaga shi almajiransa da suka fito can magarib suka watsu duniya, kaga sai ga mazhabata ta ci da a duniya. Yawa, to shi ne su dan Maliki ya riƙa cikin manya-manyan malaman musulunci, yana da mazhaba yawa tasa ta kansa. Yawa, sai da amma wato kusan mazhabar tasa ba ta kai irin ragowar wa'annan mazhabobin shuhura ba, wa'annan ƙwaya hudun. Yawa, kusan akwai mazhabobi na malamai da yawa. Yawa, irin su Abdurrahman al-Auza'i, duk ahal mazahibi ne. Na'am, da sauransu. Na'am. To ya daga shi zuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab yake cewa,
اللهم ارزقني شهادة في سبيلك.
Sayyidina Umar yake cewa Allah ka azurta ni in yi shahada a cikin tafarkinka. Yana addu'ar haka ya zama yayi shahada a cikin tafarkin Allah, kuma kaga Allah ya amsa masa addu'ar tasa, yayi shahada. Dan shahada ba dole sai a cikin filin yaƙi ba, kaga yayi shahada, Allah ya amsa masa addu'arsa ta wani shaytani Abu Lu'lu'ata, wanda yaro ne na Mugiratu dan Shu'uba, kaga shi ya shahadantar da shi. Yawa, a ranar Laraba, yawa, hijira tana wato 23, kaga ne ana cikin yin sallah ya zo sahun gaba-gaba da wani irin kamar makami kamar ɗan buda a hannunsa. Yawa, ya shammaci sai na Umar yayi ko sujjada ne ko ruku'u ne, ya ɗauko wannan makamin ya sanya masa a kwiɓinsa a gefensa.
Sai na Umar wannan shine dalilin shahadarsa. To a shi ya roƙi haka, ya ce Allah sa yi shahada. Ka san bayan Allah suna yin haka, sai su roƙa wa kansu shahada saboda irin shagalin da yake cikin shahada. Na'am, nan shau ya taɓa ba mu labari, ya ce wata rana a nan gidan sarki Maulamu Shehu Ibrahim ya zo, duk ga manyan malamanmu suna zaune. To su a gurinsu bayan Allah ita shahadan nan lafiya ce a gurinsu. An ce sai Shehu ya addu'a, sai ya ce Allah ka ba mu lafiya. Ce su manyan da yake sun san me yake nufi. Sai suka yi shiru. Sai Shehu ma Tijjani ya ce amin. Yace da aka dawo gida Shehu Sani kafin ga ya ce yau fa an yi ta. Shehu ya yi addu'a mun yi shiru. Yace to ai mun san me yake nufi. Su in sun faɗi lafiya a gurin shahada suke nufi, lafiya wadda bata da iyaka, mutum ya shahada kawai shi ne je ya sadu da Allah. Ita ka ba a daɗe ba, Shehu Man Tijjani in mota ya shiga mota kuma abin da ya faru ya faru, ya shahada ya koma zuwa ga Allah. Shehu yana ba mu labari ya ce Shehu Sani kafin ga ya ce mun san me yake nufi. Yawwa, to irin wannan ne shahada. Yawwa, su gaggauto ma da ita suke yi, suna ta addu'a in dai za a sadu da Allah, za a sadu da Allah lafiya, to tafiya tafi alheri shikenan. Me a duniyar? Waje almauti fi baladil rasulika, shi sa kawo shi abin a nan babu, ka sanya mutuwata a cikin garin annabinka. Na'am.
قال ابن زريع
To kuma haka aka yi, kaga a cikin Madinan yin shahada, kuma Allah ya fifita shi ya masa daraja, Allah ya zaɓe shi ya sanya shi a cikin ɗakin nan na shugaba alaihi salatu wassalam, ya zama yana tare da shugaba, yana tare da sayyidina Abubakar, shine na uku a wannan waje. Yawa, Allah ne ya zaɓe shi. Kada ka dinga wani tunani ka ce to ai me isa ba a sa wane da wane, kakkai haka. Lamarin Allah ne. Yawa, sai ka halaka ka ce me isa ba a sa wane da wane, ai ana faɗa ko? Ka ce me yasa to ba su lokacin ba sa wane da wane ba, amma kakkai haka, kar ka haka Allah ya yi. Kana faɗa kuma za ka zo ka fara ganin laifin sahabbai, sai ka fara taɓa sahabbai kuma sai a halaka. Yawwa, to mu ƙara samun zo shi. Wa qala ibn Zurayyin an Rawhi ibn Qasim an ummihi, ya ce daga Hafsata yar Sayyidina Umar qarar take cewa samitu Umara na hawahu, na ji Sayyidina Umar yana faɗan kwatancin wannan dai abin da ta kawo ɗin nan na wannan hadisin na sama.
عن زيد بن أسلم وقال هشام
Shi kuma Hisham ya ce an Zaidin an abihi daga babansa an Hafsata, ita kuma tace sami'tu Umara, na ji Sayyidina Umar. Wato alhamdulillah, kaga mun kawo ƙarshen wannan kitabin kenan. Yawwa, yanzu mun gama da wannan kitabi da yake magana akan babobin da suka shafi sha'anin aikin hajji da abin da ya shafi ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk nan a wannan rana ta yau ɗin nan na 23 ga watan Safar, hijira ranar Lahadi, hijira 1447, mun kawo ƙarshen babobin nan. Yanzu abin da za mu tashi kuma zai shiga kuma kitabun sauni, yanzu kuma za a shiga magana azumi. Yawwa, kaga yana biye ne, kaga ya faro akan arkanul Islami, ya yi ma bayan ya gama da imani sai ya shigo abin da ya shafi tsarki kafin shiga sallah. To sai ya shigo maganar sallah, ya buɗa ma yi a cikin sallan ma yi babu biye kitabul azani. Yawwa, bacin ya gama da nan wajen shikenan sai ya ɗauko, sai ya ma babun kuma zakka. Yawwa, kaga da ya ma babun zakka, to yanzu ga hajji kuma ya yi ma. Yanzu a cikin abubuwa na arkanar Islami azumi ya rage, to kuma yanzu zai shiga kitabus saumi. Yana gama kuma kitabus saumi zai shiga kuma wasu nahiyoyin daban. Yawa, ma Allah saka musu da alheri. Su Imam Bukhari Allah ya saka musu da alheri, irin su Muslim Allah ya saka musu da alheri. Yawanci a yau da za ga mutane suna ƙoƙari sai sun taba su. To abin tambaya a nan, yanzu Maulana Shehu Ibrahim a gida ko a waje na kanta da Sahihul Bukhari. Shehun mu Shehu Tijjani daga cikin littafin da ya haddace bayan Alkur'ani akwai Bukhari akwai Muslimu. Duk ba su ga matsaloli a cikin littafan nan ba sai ɗan yau ne zai ce ya gani. Ya dace mu ba kan mu amsa. Ko kuma shikenan su waɗannan shugabannin namu sai mu bar su, sai mu zo abin da wani ya fahimta a cikin littafin sai mu bi shi. Su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Shehu Abdullahi na Gwandu, su sun yi aiki a cikin waɗannan littafan na Bukhari da Muslimu. Duk ba su ga matsala ba sai yanzu wani zai zo ce mana ga matsala a ciki kuma mu bi shi. In kaga an kawo wani abu Wanda kake ganin kamar zai taɓa martaba mai alfarma, fahimta ne ba a yi ba. Bai kai mai karatun ne baka fahimta ba. Inda yadda kake faɗan haka ne, da waɗannan magabatan sun gaya mana da sun faɗa. Irin su Imamu Nawawi in ka tura ka can ba, irin su Alƙadi Iyad, duk sun yi ayyuka a cikin waɗannan, duk ba su ga matsala ba, sai ɗan yanzu zai zo dinga cewa a watsar da waɗannan littafan. To ya dace mu san abin da muke. Yawwa, mu san abin da muke, waɗannan littafan gaskiya ne. Yawwa, mu san abin da muke. Ashe kenan yanzu an ce mu watsar da su Bukhari da Muslimu, ashe kenan duk abin da magabatanmu da can salafu zuwa mabiyan suke kan addini, wanda suka gina addini akan waɗannan littafan, yake buɗa musu abin da yake cikin Alƙur'ani, ashe kenan duk ka tura su zuwa ga halaka kenan in ka faɗa haka. Kuma shi kenan sai mu bar su, kai kuma ɗan yau da ka zo shi kenan kai za mu bi, ka je ka yi HIS ɗinka, kai za mu bi. Ko duk mu bar waɗannan shugabannin namu, Sho Ibrahim dai a gida ko a waje karantar da Buhari yake. Duk da ga wannan matsalolin ba sai kai za ka zo ka ce mana ka gani? To muna nan mun rungume su kuma za mu ta karantar da su. Kuma ba abin da muke gani a ciki sai abin da zai girma janabi na Sayyidina Rasulullahi. In ka ga wani abu ba haka ba, to kai ne baka fahimta ba. Kai ne baka fahimta ba, ka zo gurin malamai ba irin mu ba, malamai ka je su yi ma bayani. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.